أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu girma masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan darasi namu da muke yin bayani akan abin da ya shafi ƙissoshi na Alƙur'ani, wanda idan ba ku manta ba a zamanmu da ya gabata mun ɗan karanta waɗansu abubuwa wanda yake kamar yadda na ce shimfiɗa ne muke yi akan abin da ya shafi asalin abin da muke so mai magana a kai, wato abin da ya shafi ƙissoshi na Alƙur'ani ɗin, wanda kuma shimfiɗar da muke yi tana da matuƙar muhimmanci, za ta ba mu dama wajen fahimtar abin da za mu yi bayani a nan gaba. A zamanmu da ya gabata idan ba a manta ba mun yi bayanin abin da ake nufi da ƙissa da kuma abin da ya shafi nau'o'i na ƙissa da ake da shi a cikin littafin Allah Subhanahu wa ta'ala. Muka ce ba kawai abin da ya shafi annabawa aka ambata a cikin Alƙur'ani aka ambaci ƙissoshinsu ba, a'a, akwai waɗansu ƙissoshin ma da aka ambata wanda kuma gabaki ɗaya akwai darasi a cikin kowanne daga cikin waɗannan ƙissoshi ɗin, wanda suka shafi na annabawan akwai ƙissoshi a ciki, akwai darussa da ake so mu koya, sannan kuma wanda ma ba na annabawa ba akwai darussa da ake so mu koya. To saboda haka idan muka duba a karatunmu na yau, maudu'in da ƙissoshin Alƙur'ani suke magana a kai, wanda yana da kyau ya zama na cewa mun fahimci akan me ƙissoshin Alƙur'ani suke magana, wato me suke so su tabbatar. Shi Alƙur'ani ya riƙi abin da ya shafi rayuwa ta mutanen da suka gabata da kuma abin da ya shafi motsi na annabawa, wato kai kawo na annabawan Allah. Ya riƙe shi wani abu, ya ɗauke shi wani abu wanda yake abu ne wanda ya yi bayani a kan shi, ta yadda za mu ga cewa akwai bambanci da yadda Alƙur'ani, da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayanin ƙissoshi a cikin Alƙur'ani da sauran littattafai da ake karantawa na ƙissoshi wanda yake kwata-kwata ba su da alaƙa da Alƙur'ani. Waɗansu ɗin daga cikin irin waɗannan za mu ga akwai littattafai na tarihi da daman gaske wanda za mu ga waɗansunsu sun yi bayani na waɗansu mashahuran mutane, waɗansu sanannun mutane da aka yi su a da, ko dai abin da ya shafi masu sarauta ne ko masu irin wata baiwa ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ya musu, wanda za mu ga cewa wani lokaci irin waɗannan marubuta ɗin suna wuce gona da iri-iri wajen yabo da ambaton waɗannan wanda suke so su yi bayani a kansu.
Wannan ina ma a ce bayan saukar Alƙur'ani irin waɗannan marubuta ɗin sun yi amfani da irin wannan baiwa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya musu ta rubutu, ya zama cewa sun sa Alƙur'ani ya zama fitila ne wajen yin rubuce-rubucensu, da za su ƙara samun wato ƙwarewa da wani haske na musamman wanda yake zai ƙara inganta abin da ya shafi rubuce-rubucensu. To wannan kenan. Idan muka duba su annabawan Allah suna da yawa, amma ba dukansu ba ne Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin su a cikin Alƙur'ani. A'a, ya ambato waɗansu ne daga cikin waɗannan annabawa ɗin ya yi bayanin su, ba dukansu ba ne. Shi sa ma za mu ga Allah Subhanahu wa ta'ala yana magana ne wato akan waɗansu daga cikin annabawa, kamar yadda ya faɗa manzo mai tsira da aminci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa da manzo mai tsira da aminci, walaqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alaik wa minhum man lam naqsus alaik. Wato Allah Subhanahu wa ta'ala yana faɗa manzo mai tsira da aminci yake cewa kuma haƙiƙa mun aiko da annabawa mursalai ma'aikai kafin ka, kafin zuwanka mun aiko su. Daga cikin waɗannan akwai wanda muka baka labarinsu da kuma wanda ban baka labarinsu ba. Wato walaqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Daga cikinsu akwai wanda muka labarta maka, muka ce annabuwa ne yayi kaza, annabuwa ne yayi kaza, ya kasance kaza shi da al'ummarsa. Daga cikinsu akwai wanda ban baka labarinsu ba. Kusan wanda Alƙur'ani ya faɗa kusan annabi 25 daga cikin annabawa Alƙur'ani ya faɗa, bai faɗe su duka ba. Mafi aksarinsu ba ambace su a cikin Alƙur'ani ba. Amma kaga wannan aya ɗin tana nuna mana cewa tabbas akwai su. Allah Subhanahu wata'ala ya aiko su kafin manzo mai tsira da aminci. Amma duk da haka ɗin ba ambace su ga baki ɗayansu ba. Iya kawai wanda aka ambata ɗin za mu ga cewa sun wadatar da a koyi darasi daga rayuwarsu da kuma a faɗaka a shiga taitayi daga rayuwarsu, musamman ɓangaren wanda suka yi imani da annabawa ɗin. Kaga sai mu koyi darasi kuma mu zama cewa masu imani ne da manzo mai tsira da aminci da abin da ya ban mana Alƙur'ani. Da kuma a'a, wanda ba su yi imani da annabawan ba su ya suka kasance. Wannan abu ne mai kyau wanda ya kamata a ce mun yi duba a ciki mu ga ya suka kasance. To ma mu shafawa, wato mu shiga taitayin mu, kada mu yi wani abu wanda yake Allah Subhanahu wata'ala zai fishi da mu. To waɗannan ɗin wanda Alƙur'ani ya ambata, idan muka duba za mu ga cewa sun wadatar. Yanda Allah Subhanahu wata'ala yake so mu koyi darasi, mu zama irin mutanen da yake so, wace irin rayuwa yake so mi, to waɗannan annabawa kawai da aka ambata sun wadace mu da ya zama cewa mun yi karatun ta nutsu, mu koyi darasi, mu lura ya ya kamata a ce mun kasance a rayuwarmu. Saboda haka Alƙur'ani bai yi ƙasa a gwiwa ba. Wato Allah Subhanahu wata'ala ya yi bayani sosai matuƙa dangane da abin da ya shafi al'ummu da suka riga su gabata da irin abubuwan da ya faru da su, wanda za mu ga cewa Alƙur'ani ya ambata abubuwa da suka faru a garuruwa. Waɗansu garuruwan an ambaci sunayensu, waɗansu ba ambaci sunayensu ba. Sai ka koma tafsiri ne za ga cewa wanne gari ne ake nufi haka, ko kuma a idan ka biyo asalin ita ƙissa ɗin za ga cewa annabi wane ne. Saboda haka annabi wane abin da tarihi ya tabbatar ya yi rayuwa ne a ɓangare kaza na wannan duniya ɗin, wato a ƙasa kaza a ɓangare kaza.
Wannan ko Alkur'ani ya riga ya ba mu labarin haka cewa zalika min anba'il qura naqussuhu alayka minha qa'imun wa hasid. Manzo mai tsira Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa wa manzo mai tsira da aminci cewa wannan yana daga cikin wato wancan yana daga cikin labari na alƙaryu wanda muka baka labarinsu. Wannan alƙaryun kuwa daga cikinsu akwai wanda suna nan, wato bagiransu da kuma kufai ɗinsu kenan za mu ce suna nan a tsaitsaye. Waɗansu za ga gine-ginensu har yanzu yana nan tun kafin zuwan manzo mai tsira da aminci suna nan. Waɗansu kuma a'a, Allah subhanahu wata'ala ya halaka su kuma ya halaka gidajensu, wato babu ma alamarsu, amma an san inda abin ya faru. Ko kuma waɗansu suna nan, su wanda suka yi imani sun tsira, waɗansu kuma wanda ba su imani ba Allah subhanahu wata'ala ya riga ya halakar da su. Waɗansu gine-ginensu an riga an rushe, ba wani abu wanda yake zai iya, babu wata alama da ta yi saura cewa nan akwai waɗansu mutane da suka taɓa rayuwa. Waɗansu kuma a'a, akwai alama tana nan wanda yake yana nuna cewa akwai waɗansu mutane da suka taɓa rayuwa a wannan waje ɗin. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin littafin shi Alƙur'ani. Amma kaga can an ce ƙura, wato jam'i ne na alƙarya. Ita wannan ƙura ɗin a abin da ya shafi yare na Alƙur'ani tana nufin cewa wani waje ne wanda yake komin girman shi ko ƙanƙantan shi, idan ya zama na cewa maraya ne, mu ce gari wanda yake rayayyen gari. Allah subhanahu wata'ala a cikin littafin shi Alƙur'ani ya ambace shi da alƙarya. Shi sa za mu ga dangane da abin da ya shafi al'amari na annabin Allah Yusuf, ‘yan uwan shi suke cewa was'alil ƙaryatan lati, ko was'alil ƙaryatan lati kunna fiha. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari yadda ‘yan uwan Annabi Yusuf alayhi salam suka kasance, cewa ita wato wannan ƙarya ɗin kuma malaman tafsiri sun ce yana nufin garin Misra ne, shine alƙarya ɗin nan. To suna cewa ya tambayi ita wannan mutanen wannan alƙarya ɗin da suka kasance a cikinta a gaban aya wal iral lati aqbalna fiha wa inna lasadiqun, cewa ka tambayi mutanen alƙaryar da muka kasance a can lokacin da suka tafi da ɗan uwan Yusuf bayan ɓatan Yusuf shekara da shekaru, wanda yake insha Allah a nan gaba dai za mu yi bayani. To amma abin da nake so in bayani a nan shine cewa alƙarya, Allah subhanahu wataala ya ambaci alƙarya, ya ambaci wato ya ambaci abubuwan da suka faru da mutane na garuruwa, wanda yake an ambaci waɗannan garuruwa ɗin, waɗansu kuma ba ambaci sunansu ba. Abin da nake so in ce kenan. Amma abin da ya hakikanin abin da ya faru wanda yake nan yanzu muna shimfiɗa ne, nan gaba insha Allah kowanne za mu yi bayanin shi. Duk da yake ana nuna min ana cewa lokacin hutu na rabin lokaci yayi, za mu dakata a nan. Idan muka dawo za mu ɗora, da fatan za a dakace mu. Masu kallon mu masu girma a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake da barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna bayani ne kafin mu tafi hutun rabin lokaci akan yadda Allah subhanahu wataala ya ambaci waɗansu alƙaryu, waɗansu garuruwa, waɗansu birane a cikin littafin shi da abin da ya faru da mutanen wannan garuruwa ɗin. Waɗansu daga cikin garuruwa ɗin har yanzu akwai wato alamunsu, akwai kufai ɗinsu. Waɗansu kuma Allah ta'ala ya halakar da mutane ɗin kuma hatta da gine-ginensu. Kamar irin mutanen Annabin Allah Lut, za mu ga haka ta faru da shi, an kifar da garin ne gabaki ɗaya. To annabin Allah Yusuf da shi da mahaifin shi Yaqub alaihi salam da kuma 'yan uwan shi, za mu ga cewa su ma Allah ta'ala ya ambaci tarihinsu ko kuma in ce ƙissarsu a cikin Alƙur'ani, wanda wannan yana nuna mana cewa ya yanayi na isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance dangane da abin da ya shafi annabawan shi da irin garuruwan da suka zauna. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yake faɗa mana wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, cewa babu wata al'umma da ya zamana cewa ba aiko mata wanda zai yi mata gargaɗi ba. Kowace al'umma akwai wanda yake mata gargaɗi. Wannan kuma bai keɓanta da cewa shi wannan mai gargaɗi ɗin ba sai annabin Allah. Ya danganta da wa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko, kuma waɗanne irin mutane ne a wani irin zamani ne. Za mu ga cewa akwai masu wa'azi, masu yi wa mutane gargaɗi cewa abu Allah ya kamata a yi kaza, bai kamata a yi kaza ba. Wannan alkawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala bisa luɗufi da jin ƙai da tausayi da yake wa bayin shi. Shi sa za mu ga cewa su annabawa suna ɗaukan wato cibiyar gari a matsayin nan ne waje da za su fara isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. A hankali a hankali kuma zai yaɗu sauran garuruwa da suke gefen wannan gari. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala dangane da abin da ya shafi aiko annabawan shi, muna magana ne akan maudu'i na ƙissa na Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan. Wato Allah subhanahu wa ta'ala bai zama mai halakar da alƙarya ba, wato bai zama mai halakar da mutanen alƙarya ɗin ba, bai zama mai halakar da mutanen wannan alƙarya ba har sai ya aiko wa ita wannan al'umma ɗin, wato al'umma na wannan alƙarya ɗin kenan, sai ya aiko mata wato manzo, ɗan saƙo wanda yake zai gargaɗe su. Tukunna in ya zama na cewa ba su imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba, to sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya halakar da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ci gaba da cewa wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Can hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina, wato har sai ya aiko da annabi, ya aiko da ɗan saƙon shi wanda yake zai karanta mutane ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, menene saƙon Allah, me hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun, cewa ba mu zama masu hallakar da alƙarya ba sai idan ya zama na cewa su mutanen alƙarya ɗin sun kafirce, sun zama azzalimai. Tukunna daga nan ne ba an yanke musu hujja, ba su yi abin da ya dace ba, sun kafircewa kira na annabin Allah subhanahu wa ta'ala, kowane da annabin da aka aiko musu, to sai zamana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da su. Wato Allah subhanahu wa ta'ala baya halakar da wani mutum kawai dan yana matsayin shi na Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya halicci wannan mutumi din. Domin Allah ta'ala ba azzalimi ba ne, ta'ala an zalika uluwan kabira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka da yi zalunci, ɗaukaka mai girma.
A'a, su mutane da kansu ne suke halak da zaluncin, wato da kasancewarsu azzalimai, illa wa ahluha zalimun, da kasancewarsu azzalimai, wannan zalunci ɗin da kansu da kansu suke halakar da kansu. Wannan haka Allah subhanahu wata'ala lamarin shi yake. Wannan kenan. Amma idan muka duba menene Alƙur'ani yake nufi, wato menene manufa ta ƙissa na Alƙur'ani, ƙissoshi na Alƙur'ani, me manufarsu, menene manufa na ambatar waɗannan ƙissoshi na Alƙur'ani da ya zo da su, za mu ga cewa kamar yadda muka faɗa, kaso ne na uku, kaso 1/3 a cikin Alƙur'ani ƙissoshi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin littafin shi. Kuma Allah ta'ala Hakim ne, baya abin shi sai da hikima. Ya san akwai buƙatuwar haka ɗin ne, shi yasa ya ambace su. Da ba buƙatuwar haka ɗin, da Allah subhanahu wata'ala ba zai ambaci ƙissa ba, ko zai ambaci waɗansu abubuwa ɗin ne a cikin littafin shi, musamman waɗancan abubuwa biyu da na faɗa a karatunmu da ya gabata, da ba zai ambaci wato ƙissa ba. Amma da ke akwai buƙatar ita wannan ƙissa ɗin, akwai buƙatar waɗannan ƙissoshi ɗin saboda amfani da suke da su, shi sa Allah subhanahu wata'ala ya ta ambata su, ya ta ambata su, domin ya zama na cewa ya wato domin manufa ta tabbata ta Allah subhanahu wata'ala akan wato ambatan wannan ƙissoshi ɗin. Wannan kuma ɗaya daga cikin manufa shine cewa samun labari na rayuwar wanda suka gabata da kuma tsayuwa akan irin abubuwan da suka yi, da duba da tsayuwa akan irin abubuwan da suka yi, wato a musu kallo, kallo na wato na nutsuwa, a karanta, a gani, a karance, domin ya zama na cewa an amfana da abin da ya kamata a ce an amfana. Shi mai karantawa, su al'ummu, su mutane, mu mutane, ya zama na cewa mun karanci rayuwa ta wannan bayi ɗin na Allah subhanahu wataala wanda suka gabace mu, mu ga ya rayuwarsu ta kasance, me suka yi suka ci riba a cikin rayuwarsu, rayuwarsu ta yi kyau. Wanda kuma yake saɓanin haka, wanda yake rayuwar shi bai ta kyau ba, ya ya kasance har rayuwar shi ta kai ga haka. Kuma wannan lamari ɗin a kowane ɓangare ne na rayuwa, duk ɓangaren da mutum yake na rayuwa zai ga cewa akwai wanda suka gabace shi. Alƙur'ani ba yana nufin cewa sai mun koma tun daga lokacin annabin Allah Adam alaihi salam ba, a'a, ko kuma wani annabi da ya zo bayan shi ya zama na cewa dole sai mun koma can ba. A rayuwar mu ta yau da kullum za mu ga cewa akwai wanda suka gabace mu. Waɗansu mu daga cikin muna da tarihin su yanda suka kasance rayuwarsu, ya aka yi mutum ya zama cewa mai nasara wanda ya ci riban zaman shi na rayuwar shi, zamantakewar shi ta yau da kullum, ya ya kasance. Idan kai ɗan kasuwa ne, za ga cewa akwai wanda suka gabace ka suna nan kuma a raye, ya suka kasance kasuwarsu ta zama kasuwancin su ya bunƙasa, me suka yi. Idan kai ma'aikaci ne, za ga cewa a ɓangaren aikinka akwai irin wannan, wane da ya riga ni da fara yin wannan aiki ɗin da nake, kowane irin ɓangare ne na aiki, me ya kasance ya zama cewa wato ya samu, ya ci riba ko kuma ya samu ɗaukaka kan ɓangaren wannan aiki da yake, kowane irin aiki ne. Haka ma in abin da ya shafi karatu ne na ilimi, kowane ɓangare ne, za mu ga cewa wanda suka gabace ni ya suka kasance rayuwarsu ta ilimi ta kasance har suka samu nasara a rayuwarsu. To kaga sai ka bi irin wannan rayuwa ɗin domin ya zama na cewa kai ma ka samu nasara irin tasu ko kuma wacce ta fi tasu. Domin falala ta Allah subhanahu wata'ala ba ta da iyaka. Za ka iya fin wanda ya gabace ka. Wannan lamari ne na Allah subhanahu wata'ala, tawfiƙi na Allah subhanahu wata'ala da kuma jajircewa na mutum a kowane ɓangare kake a rayuwa. Wannan sunna ce ta Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda ya tashi ya nema ya zama mutumin kirki, to ƙarshen shi zai kyau.
Haka sunna ta Allah subhanahu wata'ala take. Saboda haka idan muka karanta Alƙur'ani za mu ga cewa akwai annabawan Allah subhanahu wata'ala da suka gabata da kuma wanda suka kasance tare da su. Waɗannan ɗin wanda suka kasance tare da su, wannan musallam ne, rayuwar annabawan Allah rayuwa ce wanda ke ta faro da kyau kuma ta gama da kyau. Sun fara mutanen kirki ne, tsarkakakku ne. Amma wanda suka yi imani da su fa, za mu ga cewa su sun yi imani ne da wannan annabawa ɗin. Kasanto sun yi imani da wannan annabawan, sun yi abu mai kyau, sun yi abu don Allah, sai zama da cewa rayuwarsu ta yi kyau. Wanda kuma ba su imani da wannan annabawan ba, da Allah subhanahu wata'ala ya aiko musu domin gata da jin tausayi irin na Allah subhanahu wata'ala, wanda yake baya so bawan shi ya zama na cewa ya shiga, wato ya ɓata, ya zama na cewa bai yi rayuwa mai kyau ba, duniyar shi da lahirar shi. Allah subhanahu wata'ala yana so bawan shi ya samu rayuwa mai kyau. To za mu ga cewa ya aiko annabawa domin su koyar da mutane yadda za su yi rayuwa tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala da kuma tsakaninsu da al'umma, wato da al'ummansu, ya kamata a ce sun yi rayuwa. Annabawan Allah subhanahu wata'ala sun zo sun karantar da mutane wannan, kuma wannan duk jin tausayi ne na Allah subhanahu wata'ala da ya zama na yana ta aiko annabawa har zuwa kan annabin ƙarshe. To wannan abu ne mai kyau da ya kamata a ce mun tsaya. Wannan yana daga cikin wato manufa ta ƙissoshi da suke a cikin Alƙur'ani da kuma abin da ya shafi ma rayuwar mace yau da kullum. So ake mutum ya koya daga wanda ya gabace shi domin ya zama na cewa ya gina rayuwar shi mai kyau, rayuwar shi ta yi kyau, duniyar shi da lahirar shi. Domin kamar yadda yake ita rayuwar nan ba kawai a wannan duniya ɗin ba, ba a wannan kawai a wannan duniya ɗin ba ne. Mutum tun da Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi, bai halicce shi ba don ya yi rayuwa a nan kawai duniya ɗin shi kenan, an riga an rufe wato littafin shi, a'a, an rufe littafin rayuwar shi, a'a. Daga wannan rayuwa ɗin ta wannan duniya ɗin, to kuma nan gaba akwai wata rayuwa ɗin da za mu bar wannan doron duniya ɗin ko mu koma wata rayuwa ɗin, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ambata mana haka a cikin littafin shi Alƙur'ani. Kuma za mu ga cewa mun yi imani da haka, wanda yana daga cikin cewa ginshiƙi na wato asali na addinin musulunci, cewa ka yi imani da cewa akwai wata rayuwa ɗin baya wannan rayuwa ɗin ta wannan duniya ɗin. Wannan yana daga cikin manufa na ƙissoshi na Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wataala ya ambatar mana a cikin Alƙur'ani, kuma ya ba manzo mai tsira da aminci wato waɗannan ƙissoshi ɗin. Saboda ƙurewar lokaci zan dakata a nan, sai a karatu na gaba, a darasinmu na gaba kuma zan ɗora daga inda nake na tsaya, wanda kamar yadda na ce mana wannan sabon darasi ne wanda kuma insha Allahu shimfiɗa ne muke yi, zamanmu na farko da kuma wannan zama namu na biyu, insha Allahu shimfiɗa ne muke har zuwa kafin mu shiga cikin karatun namu, domin shimfiɗa ɗin tana da matuƙar muhimmanci. Nake cewa abin da na karanta daidai daga Allah subhanahu wa ta'ala ne, ya bani ladan ni da ku gabaki ɗaya, wanda ne kuskure daga gare ni ne, nake neman yafiya ni da ku gabaki ɗaya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi mai gafara ne mai jin ƙai. Nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.